Babban abin da ke ɗaukar hankali a yanzu a siyasar jihar Kano da ma arewacin Najeriya shine yadda Kwankwasiyya ta tasamma rikicewa ko kuma rushewa kamar yadda wasu ke faɗa. Tun bayan da shugabannin ƙananan hukumomi da wasu 'yan majalisu suka fara kiraye-kirayen madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf su jagorance su zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Lamarin ya zo wasu abaibai ta yadda ake tunanin anya ba tarihi ne zai maimaita kansa ba. Maganar butulci da ake jefa wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cewar muddin ya tafi ya bar madugunsa a jam'iyyar NNPP wadda a ita ya ci zaɓe, to fa tamkar ya yi wa Kwankwason abin da Ganduje masa ne a lokacin da shi ma ya ci zaɓe. To sai dai wasu na ganin a'a fa wannan da bambanci, domin ai sun ce jam'iyyar NNPP a yanzu tana cikin rigima ne tun bayan da shi Madugu ya sauya mata alama, wato logo, daga mai kayan marmari zuwa mai littafi, wanda yanzu haka ana kotu, ma'ana ba a san makomar jam'iyyar ba. Wanda hakan ne yasa suke ganin muddin idan tun yanzu ba sauya jam'iyya ba, to fa idan 2027 ta musu a haka za su yi tantal bateta ne, ma'ana bawan bakanin karatun 'yan kama. Sai dai me yasa aka jiyo kiraye-kiraye a koma jam'iyyar APC tun daga ƙasa? Ma'ana shugabannin ƙananan hukumomi ne da sauran wasu jigajigai suka fara kira da cewar a zuwa tafi APC. Lokacin da Madugu ya fara shige da fice domin ganin ya daidaita da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yadda za a karɓe su a jam'iyyar a mutunce kamar yadda ke faɗa. Me yasa ba ji tashin maganar ko kuma yunkurin amsa cewar a tafi daga gwamnan Kano ba ko kuma su shugabannin ƙananan hukumomi? Ko manta da wannan faɗi tashin da Madugun ya yi na ganin yadda za su shiga jam'iyyar APC? Me yasa Madugu ya ja baya? Yanzu dai ɗimbin magoya bayan gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da sauran ƙananan hukumomin Kano 44 sun goyi bayan ya kwashe su shi gwamna ya kai su zuwa jam'iyyar APC in dai Madugu ba zai zo a tafi da shi ba. Wanda suka ce hakan ne zai sa jihar Kano ta zauna lafiya, gwamna ya aikinsa yadda ya kamata, a ci gaba da kawo jihar ci gaba, sannan kuma babu fargabar cewar in an ci zaɓe wani abu zai zo ya faru wanda zai ja a rasa gwamnati, dukansu su yi ragas. To sai dai a magantuwar da Madugu ya ta farko kan wannan batu, ya ce bai san ana wannan shirye-shiryen tafiya APC ba, musamman daga ƙasa zuwa matakin wasu daga cikin jigajigan gwamnatin Kano da suka ce a tafi. Daga baya kuma aka ji ya ce a'a, shi ma fa yana da wata takarda da ya rubuta wa jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya cewar a cika masa waɗannan sharaɗai domin ya kawo gwamnan Kano da kuma sauran magoya bayansa zuwa jam'iyyar, wanda ya ce har yanzu ba a cika ba, wannan ce ta sa bai shiga jam'iyyar ba. To shin gwamnan Kano an cika masa nasa bukatun? Ko kuwa dai shi ma gwamnan Abba Kabir Yusuf ta tabbata bai san matsayar tasa bane bai sa har yanzu bai shiga zuwa jam'iyyar APC ba? A hirar da Madugun ya yi dai ta baya-bayan nan, ya ce masu shirin shiga APC nan fa ba su san a matsayin da za su shiga ba, domin babu wata yarjejeniya da aka yi da su cewar idan ma sun shiga za a bar musu gwamnan Kano. Yanzu dai Madugun Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ja daga, ko in ce ya sha ta layi, inda ya ce a jira, ai ba ma a fara yaƙin na siyasa ba tukunna sai 2027. Wanda masu sharhi kan siyasa suka yi ta fassara wannan magana ta fuskoki da dama. Shin yana nufin zai tsaye da sabon ɗan takara ne da zai kara da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kamar yadda ya yi a 2019 da kuma 2023? Amma sai dai duk waɗannan taruka da Madugu ke haɗawa ya kuma yi jawabai wanda wasu ke tafassara ta da cewar gugar zana ce ko kuma tauna aya ko hannunka mai sanda. Har yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf an ji yayi gum, bai ce komai akai ba. Menene tunaninku ko menene ra'ayinku? Wannan abu da zai faru tsakanin Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, kuna sa shi a matsayin cin amanar da aka riƙa cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar a baya? Ko kuwa dai neman mafita ne da kuma shirin tseratar da jihar Kano?